Barkanmu da wannan lokaci, barka da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon bidiyon. Masu sauraro, har kullum muna muku maraba lale zuwa wannan tasha tamu mai albarka, sannan muna masu roƙonku da kar ku manta, ku kasance da mu ta hanyar danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labarai masu inganci gami da sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗora, za ana sanar da ku cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba ko kuma kun je nema. Kar ku manta, ku kasance da mu ta hanyar danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa.
Magana ne akan Facebook, yadda mutum zai ɓoye hoton shi a cikin Facebook ba tare da kowa ya gani ba. Yanzun nan idan ka yi uploading ɗin hoto Facebook, abokinka na iya shiga ya kama hotunan ya gani, wanda zai yi saving yana so ya ɗauka. So amma wannan hanyar da za mu nuna maku hanya ce wadda mutum zai ɗauki kaman kila hoton yarinyarka ko matarka ko wani dai secret something wanda ba ka son kowa ya gani, ka ajiye cikin Facebook, saboda wata rana kana buƙatar shi, kana iya login ka yi downloading ɗin abunka kuma ba tare da kowa ma ya san ka ajiye ba. Saboda wasu sukan yi amfani da email, to email ya zamana ma in ka yi login ɗin email cikin waya, sai email ɗin ya zamana fitar da shi kaman ka loga shi ga waya, ka ciro hotunan da kake so, hitar da shi ga wayan sai ya zamana wani aiki. So wannan hanya ce mai sauƙi wadda za ka kwashi hoto ko ƙwara nawa kake so, za ka yi uploading ɗinsu cikin Facebook ɗinka. Bayan ka yi uploading ɗinsu cikin Facebook ɗinka kuma babu wanda zai gani, kai kaɗai za ka ga abunka, kuma kowane lokaci kake so za ka je ka yi downloading ɗin abunka ka yi saving. So na farko dai abun da za ka yi, ka shiga Facebook ɗinka. Let's see, ga Facebook nan. Idan baka da Facebook kuma, za ka shiga Play Store ka yi downloading ɗin Facebook. So in za ku gani, ga Facebook ɗina nan, na shiga na buɗe. Gashi nan ya buɗe. So abun da za ka yi,
Ƙarancin bishiyoyi yana kawo waɗannan cututtukan guda
abun da mutum zai yi, sai ya shigo nan wajen home.
biyar. Na farko,
In ka zo home, sai ka zo nan wajen upload ɗin ga inda za ka yi posting normally, inda kake zuwa ka yi posting. Sai ka shiga, let's see. Gashi ma ni nan da yake ma, okay. Da yake na yi shi ɗazun, shi yasa nuna maka. So ka gani nan wajen ga idan photo kake so ka sa, let's say gashi nan. So nan bari in ɗauki hoton ga, gashi nan hoton poster. So kun ga wanga hoton na poster, a ce ina so zan yi uploading ɗin hoton ga. Ban son kowa ya gani ba tare da na yi tagging ɗin friend ba kowa ba. Kun gani ga hoto nan wajen ga, let's circle it, gashi nan. So wannan hoton ina so zan ɓoye shi ba tare da kowa ya ga wannan hoton ba. Abun da kawai mutum zai yi shine nan wajen ga, in za ku kula nan wajen nan, gashi nan, nan wajen public ɗin ga inda aka sa. So nan wajen mutum zai danna, idan ka danna wajen ɗin ka ga ya buɗe. Ka ga ya nuna public, ma'anan public shine idan ka sa hoton kowa da kowa zai gani. Nan na biyu za ku ga an sa friend. Friends kuma shine amfanin idan ka sa kada wanda ya ga hoton sai dai abokananka kawai waɗanda kake da friends ciki. Nan kuma kana iya zaɓen specific friends ɗin da za su gani. Nan ka kamar an sa friend except wance. So means kana iya sa kowane friends zai gani wanga abu amma ban da mutum ɗaya. Wato kana iya ma zaɓo mutum. Alal misali, yanzu kila za ka aza hoton wata amma ba ka so ta san ka aza. So kana iya shiga ka sa except wance, sai ka ɗauko username ɗinta ka sa, wato kenan ba sai ta gani ba. Nan kuma an sa see more, wajen see more ɗin da ka gani nan za ka shiga. Bayan ka shiga, gashi nan ya buɗe, ka ga public, friends, friend except specific friend. Specific friend yana nuni idan mutum guda kawai kake so ya ga wannan posting ɗin. So ka ga nan only me, wajen ga da aka sa only me, ka gan shi da kwaɗo. So nan za ka danna, gashi ka sa only me. So nan da ka sa only me means kana nufin duk posting ɗin ga, duk hoton ga, hotunan da ka ɗauko ka sa, in ƙwara 10 ne, in 20 ne ko me, kana nufin kada wanda ya gansu sai kai kaɗai kawai. So shine za ka sa only me, sai kai ka danna post. So ga nan hoton ɗin zai yi posting. Yauwa, ga nan kun ga post ɗin hoton ɗin, gashi nan. So amma hoton ɗin ya zama lock, babu wanda zai ga wanga yanzu wannan hoton ɗin sai ni karan kaina, ko kuma idan mutum ya ansa ya login ta account ɗina yana iya gani. So haka nan ake yi idan mutum yana so ya ajiye hotuna. Haka kana iya tara hotunan ka duka ka ajiye ba tare da kowa ya gani ba. Sannan kuma kana iya ka yi example, let's say daga file ɗinka, bari ka shiga, let's say bari ka shiga gallery.
Bari gallery ka ya buɗe. Bayan gallery ka ya buɗe, let's see, kamar wannan hakan ga, ka zaɓi hoto ɗaya, biyu haka, sai ka yi share direct, sai ka yi share ɗinsu. Ka ga share, sai ka danna Facebook. Ehen, ga shi nan zai kawo ka cikin Facebook. Ka gani upload ɗin ko? Ka ga still abun nan ga yanan wajen nan in ka diba za ka ga still yana nan only me ɗin shi. So idan kuma kana so ka yi uploading ɗin shi a only me ɗin, sai ka bari. Idan kuma kana son ka mayar da shi kowa ya gani, public, sai ka shiga ka yi setting ɗin abunka ka mai da shi yadda yake, gashi nan. Yauwa, ya dawo public kenan. So haka nan ake yi idan kana son ka yi posting ɗin hoto ka ajiye wanda kake so ka gani. Idan kuma kana so ka yi posting ɗin hoton, ba ka son wata ko wani ya ga wannan posting ɗin, amma kowa kana so ya gani, sai ka shiga wajen ɗin kuma in ya buɗe za ka ga an sa nan wajen friend except somebody, sai ka shiga. So kana iya canza except ɗin ga. So ko dai wa kake so kana iya ka sa except somebody to see the post. So bari mu mai da shi public. Haka nan ake yi ake ta aje hotuna. Kana iya ko ƙwara nawa ne, ko sun kai ƙwara 100. The only thing, yanayin hoton da ka sa, yanayin lokacin da zai ɗauka yana uploading ɗin. So Ubangiji Allah ya sa a amfana kuma a yi understanding.